Akwai al'umma bil adama, akwai al'umma bil adama wannan yanki namu.
Yanzu labarin aljanna kake so ka ji ko kuma a'a labarin maganin da kake so?
Da wannan garin maganin da kuke ganin sa yana da matukan muhimmanci, shine maganin ɓacewar kai. Saboda in muka shiga ciki, in mutum ba wannan garin maganin zai nemi kawai dai ya ɓace mana, ya rasa a ina muke. Kuma wannan dajin da kuke ganin sa, kun ga wannan dajin mu, kun gan shi? Daji ne mai matuƙar haɗari.
Ina na sani, ke fa kika kawo ni nan. Ina zan iya kai ki gun Sa'adu?
Rigimar duniya da mai rai ake yin ta, ja ya faɗo ja ya ɗauka. Shahararren kamfanin nan mai suna Ɗan Mazari Film Production ke gabatar muku da shahararren shiri mai suna Tafiyar Sa'a. Tafiyar Sa'a fim ne da ya ƙunshi al'ajabi, mamaki, tunatarwa, soyayya. Tafiyar Sa'a. Tafiyar Sa'a. Sa'a. Sa'a.
Baka dole sai ta tashi, dole kuma sai wani ya same ku a cikinta.
Allah dan isarka, Allah dan zatinka, Allah dan ƙudurarka da ƙiradarka Allah. Allah dan arzikin da kai wa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka nuna mana wannan maganin da gaggawa, kowa ya tafi gidan iyayensa.
Wannan shiri zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna Yusuf Lamma TV. Yusuf Lamma TV. Labari tsarawa Salisu Shagon Waka, ɗaukar nauyi Yusuf Ɗan Mazari, ba da umarni Sani M Rasha. Tafiyar Sa'a. Sa'a.
Sartse daga kamfanin na naku mai suna 'Yan Samari Film Production kenan ba.
Wai abin da ya faru da kake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka suka maka.
Kin san abun yana damuna a raina ko?
Saboda wata kan an ce mun kana cikin ƙauyen nan, ka zo kana neman wata yarinya 'yar ƙauye, wallahi baka isa ba.
Wai dama ƙauyen nan akwai 'yan mata tsala-tsala irin wa'annan?
Wallahi lamarin kai na burge.
Daga gidan nake.
Sarzi 2024.
Shine ya ce zo ma jawabi, yana dai neman aurenta.
Wanda ki gaggauta janye wannan auren.
Abin da ya fi addu'a fa.
Kamata a ce ka ringa zuwa muna gaisawa dan mahaifin ya raba mu kuma shine.
In za ki tsalle sama kan ki faɗo ƙasa ki haihu, to babu ba.
Can hukuncin wanda ya kisan kai kuwa, ya kashe kansa kuwa.
Dan na sake ganin ka tare da yarinyar nan, to wanda ya tafi lahira a jirkice sai ya fi ka jin daɗi.
Sartse yana nan tafe, ya sha kallo lafiya.
Ruwaida, Ruwaida.
Yanzu duk wannan maganganun da kake yi, idan ban yi ba ina zan je in yi? Ka san fa ina da ku.
To amma an ce ana biki a gidan su kare ne gani a ƙasa ko? Ya kamata ni ma in gani a ƙasa.
To wai duk irin wannan gani a ƙasan ba ka san lokacin da ka samu ɗakin nan da kake magana ai uzuri ne. Amma yanzu babu wani uzuri da zai kuma tasowa ya shiga tsakani. Ka san ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka.
Amma dai kila kin san shi da muka ɗauke sau ɗaya a kwanan nan ko dai ban ba. Ba za a yi wannan
To yanzu na yi maka alƙawari ba ma kwana ɗaya ba, sati guda ma zan yi tare da
Ai ko
kai.
Abu zai dace wanda ke dace ki sa a gaban za ki zauna.
To ai mushuwa.
Allah sa ba namiji ba.
A sunan na manta. Hello Salim. Alhamdulillah, kayan sun sauka ko? To shi kenan, ba ni 'yan mintuna, ga ni nan zuwa. Eh, eh, dogayen rigunan ne ko? To ba matsala.
Farko gaba na yanke ya.
To ai ka san business nake yi na dogayen riguna haka.
Mutane nake son da ce magana kaya da har zan yi faɗa.
Eh, to in ban da abin ka ranka ya daɗe na zauna kullum sai dai kai ta bamu. Ai gwara ni ma in nemi tawa sana'ar ba.
Ina jin daɗin haka gaskiya. Amma yanzu an yi da kin gane. Dan saurara ni ɗan yi ke gaskiya. Musamman faɗa da kwalba ba na son. Ni da hannu kawai ki kan.
Shi kenan, to zan duba.
Za ki duba?
A to ba dole in ce zan duba ba tunda ina da kai.
Na ba na rage ɗan shaye-shaye ne dai.
Ranka ya daɗe, baka ga fuska ta ta yi haske ba, abin da nake so.
Gaskiya kin yi fara masha Allah.
Yanzu tafiya zan yi. Ba ka ce za ka samu aikin ba?
Sai kenan gani zan je Abuja in je in gama wani sannan in dawo lafiya. Next week yayi?
Eh yayi, amma kafin nan a cika min.
Za ki ga nauyi.
Kai.
To, sai na rage ko kuma ya?
A su ganin ka ba sai ka raka.
Jama'a ko sai san
Ai ni ma ba na so ka raka ni.
Ba ki da
To haka za mu tafi baka ɗin.
A to ai zan miki alafi ne, yanzu zan baki a zaki kuma ni.
To dai shi ne. Eh to ni ba na so. To ba matsala.
Gaza tsayuwa, idanu sun gaza buɗuwa, ku bar ni in yi tawa rayuwa, tawa rayuwa, a santa ba ni da nutsuwa.
Ina wuni?
An wani lafiya, Hajiya Habiba. Ya gida, ya kike?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Wallahi.
Masha Allah.
Dama gaskiya akan abin da ya sa na zo gurinka, saboda abin da ya faru da Adodo. Gaskiya ni dai na ga kamar ba za ku iya ɗaukan mataki akan abin da ya faru ba. Suna ganin kamar sun ci bilis, ka kalli fa abin da suka yi masa.
Wane mataki zaki ɗauka kenan?
Ba zai wuce matakin abin da suka yi masa ba.
Abin da suka yi masa, ni ma in je in sa wa'inda za su yi masa fiye da abin da suka yi mai.
A'a, dakata, dakata, dakata Habiba. Ai idan hankali ya bata, hankali ne yake nemo shi. Wai tukunna ma wa kike zargi da kike tunanin zaki ɗau mataki da kanki?
Wa'inda nake zargi ba za su wuce yaron G-boy ba. Dama su ne suka takura min, suka takura masa. Kullum a neman farautar rayuwarmu suke yi. Kaga abin da suka yi in musu.
Gaskiya ne, mun yi hira da Ado tun kafin wannan ibtila'in ya same shi. Yana faɗa min akwai wanda yake mai barazana da rayuwarsa. Amma abin da nake so ki gane Habiba, ki yi haƙuri. Mu bi abin a bisa doron shari'a. Ba na so mu zo mu yi abin da za a zo kuma ana da na sani. Misali su sun ɗau doka da hannunsu sun yi, to in mu ma mun kenan da mu da su kin ga an zama ɗaya.
To amma ai shi yana ganin kamar shi ne arziki ne, babu abin da za su iya mai hukuma. Yana ganin kamar mu mun kasa ne.
Haka ne, gaskiya ne. Amma abin da nake so ki sani, doka ba ta fi ƙarfin kowa, ba wanda ba ƙarƙashin doka yake ba. In kika kwantar da hankalinki, za mu ɗau mataki ta hanyar da ya dace, insha Allah. Domin ni ma abin da suka yi wa Ado, magana ta gaskiya ba na jin daɗin sa, kuma wannan abin ba zai tafi a banza ba. Na miki alƙawari. Ki kwantar da hankalinki.
Na ji daɗi wallahi sosai a gare.
Ok, to shikenan, nagode. Nagode.
Bari in ƙarasa.
Duk abin da ake ciki insha Allah zan sanar da ki. Yawwa.
So ki sanya a ranki cewar bani barinki. Ah, ah, eh, oh.
Siyama. Siyama, me yake damun ki?
Hajiya, babu.
A'a, ba dai babu ba Siyama. Ga yanayin ki nan cikin tashin hankali da damuwa, duk fuskar ki alamu sun nuna.
Hajiya, babu.
Dan Allah, dan Annabi Siyama, ki saki jiki, ni ma uwar ki ce, ki mun bayanin abin da yake damun ki. Wannan ai ki sani a cikin wani lissafi.
Hajiya, duk yadda na kai da na karkato da hankalin Jamilu ya dawo kaina gaskiya bare kawai na yanke shawara kawai zan
A'a, haba Siyama. Haƙuri zaki. Haƙuri zaki yi Siyama, kin ji ko? In Allah ya yarda zai fahimta. A hankali. Dama ai na gaya miki zaki ga abin da ranki zai ɓaci, amma sai kin yi haƙuri. Ko ba haka ba ne? Haba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kai, zo nan. Wai kai dan Allah dan Annabi wani irin mutum ne kai Jamilu? Me yasa baka da tausayi, baka da imani? Yanzu duk irin kulawar da Siyama take baka da ƙaunar da take nuna maka a cikin gidan nan, dole dole sai ka ci mutuncin yarinyar nan da ƙaunar da ta baka?
Ni wallahi mamu, ni duk yake jarin ya san raina ni wallahi tallahi.
Kai, koma ka zauna. Saboda baka da mutunci? Ina magana shi ne kake gaya min ni nake ja take rena ka? To bari ka jin gaya maka. Ka kwana da shirin cewa Siyama ce matarka, ko kana so ko baka so, saboda Alhaji ya riga ya zartar da hukunci. Babu kuma wanda ya isa ya tashi wannan hukuncin, kuma da bana goyon bayan Alhajin ma yanzu ina bayansa 100%. Saboda baka san darajar mutum ba? Duk abin da yarinyar nan take maka amma a banza baka gani? Haba da Allah. Yarinyar nan tana da kyan asali, tana da kyan duk tushen su, zuri'ar su ba wanda bai san su ba, zuri'a ce tsarkakakkiya. To me ake nema?
To, ni wallahi mun, ni wallahi gaskiya ni ba zan iya ba wallahi.
Mutumin banza, mutumin wofi. Siyama, ya haƙuri. Kin ji ko? Insha Allah komai zai zama ya wuce, kin ji? Shi da kansa zai zo iya neman ki. A'a, a dai auren ki gani. Ai dama rashin ba a yin ba ne yake miki haka. Ai ana yi shi kenan magana ta ƙare, ya haƙuri. Daina kuka, tashi ki je ki sa ruwa ki je ki wanka ki gyara jikinki, kin ji ko? Eh, je ki gyara jikinki. Oh, oh, oh. Allah sarki, baiwar Allah.
Ruwaida, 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 Ruwaida. Zana so ki cire damuwa lokacin.
Ka ce ya sunanki?
Sunana Habiba.
To Malam Habiba, za ki iya gaya mana me ya faru?
Eh to, abin da ya faru lokacin mun yi da shi Ado ɗin za mu haɗu da shi mu yi wata magana.
To ina zuwa gurin kawai na ga wasu maza za su kai su biyar suna ta dukan shi da makamai da menene. Ina zuwa gurin su suka ruga a guje.
Sun kai su nawa?
Za su iya kaiwa su biyar ko shida.
Wa kika iya ganewa a cikinsu?
Eh, na gane ɗaya, na gane ɗaya.
Wa kike zargi to a cikinsu?
Saboda ina zargin yaron G-boy ne.
Shi G-boy da kika ambata kina da alaƙa da shi ne?
Eh, gaskiya ba mu da wata alaƙa da shi, kawai dai ya nuna yana so na ne, ni kuma kawai na ce masa ni ba na son shi, ni ba shi nake so ba. To shi ne ya zo ya dinga min barazana, har ma ya je ya samu shi Ado ɗin yana mai barazana akan ya rabu da ni, saboda ya san muna soyayya.
To shi kenan, kar ki damu. Insha Allahu za mu bibiyi wannan case naki, kuma za mu je insha Allahu mu zo da shi ofis mu tambaye shi.
To shi kenan, na gode sosai.
Haba, ba matsala. In na gaya maka ka ai nema ƙarya Allah ranke jima. Ka jira kawai insha Allah.
Dama na gaya maka rana ta dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Kana tunanin abin da kai wa abokina zaka ci lalas ne?
Of course, ni na okay, wannan tarkacen da ka ebo, what do you mean by that?
Okay, so kake ka tabbatar min da cewa kai kasa aka sassara Ado.
Ni ne ma abin da ne masa Ado.
Dakata da Allah. Kana so ka tabbatar mana kai kasa aka dake shi kenan?
Yes, ni ne. Sai me?
Sunana DSP Kamal Yaro.
Na ji wannan, sai me kuma?
An turo mu daga shedikwatar bincike mu tafi da kai don ka amsa mana wasu tambayoyi.
Ba ku da matsala.
We are under arrest.
Ah, Bari tsaya mana in tafi da mota ta.
Let's go down.
To motar wa zan bai motar?
Ka bar ta nan.
Ya Allah ka ga sakani. Sakani, sakani, sakani. Sakani, sakani.
Saboda me za ka yi irin haka?
Sorry sir.
Ka san menene matsayinsa a gurina?
Sorry sir.
To mahaifinsa shi ya samar da wannan ofis ɗin da nake gani. Amma ka tashi saboda kiɗahumanci, ka daƙumo yaro ka kashi, yanzu ana yunƙurin kai shi kotu.
Allah ya sa case ɗinsa aka kawo mana. Ya samu wani yaro ya daka a cikin unguwa.
Da aka kes ɗin na san amma ba za ka neme ni ba.
Sorry sir.
Wala zai kira mana shi da Allah. Kira mana shi.
Sorry sir. Sorry sir.
Ya aka yi, ina ka shiga ne kwana biyu Salim ina ta neman?
Ai kwana biyu ne network ya ɗauke ɗif, ba komai ya ɗauke ya tsaya. Dole ki ji ni shiru ai.
A ya za ka faɗa min network ya tsaya?
To ya za yi?
Ai ka san ni duk irin wannan harkar ta ƙari ba so nake yi.
To ya za yi?
To yanzu yaya, akwai kaya ko?
Yo Allah na tuba. Ana rasa nono a riga. Ai kaya akwai su. Kawai illa kika je ɗif ɗin na ɗif kawai. Wayan ma kawai.
Ka daina zancen waya yanzu, ni ba zancen waya ce a gabana yanzu ba, ka san wannan zan dawo kanta ba gagara za ta yi.
Ina jin ki.
Ni yanzu dai abin da ya dame ni shine maganar kaya nake maka kawai ni dai.
Kaya fa akwai su. Kaya akwai su kawai, ni ne da kwana biyu kika jin ɗin nan to kawai. Amma kaya akwai su ko aba kaya Allah na tuba mu. Yo Allah tuba kaya mai aba Allah na tuba.
Wannan ƴan rainin wayon Salima ma ɗazu ta fa zo da kaya fa. Amma sai ta ce min wai ita za su tafi ta je ta yi amfani da su. Ni kuma ka san ba na son harkar ƙari, na ce ta je da abinta, ni zan nemi nawa.
Ke ma banda abinki na yi Salima mu da muke da kina da mu Allah na tuba.
Shi ya sa daman nake gaya maka ai duk wannan ba zai gagare ni ba. Kana ji na?
Eh.
Yanzu na bar wayata a cikin gida, zan baka wannan.
Me ya haɗa da wannan yaro? Ka zo kai masa rauni yanzu an ina ganin abu ko sa min.
Allah ba yaron nan na ja kunnensa, na ja kunnensa ya ƙi yadda. Ni kuma na kawai wurin ɗauki matakin da na ga dama a kansa. Ba abin da ban gaya masa ba.
To why not ka neme ni ka gaya mun ƙarshe mu zai kai zuwa kansa da wasu ke neme ni.
Ɗaukar doka a hannu ai matsala ne.
To su je kotun mana, in sun je kotun me zai faru yallaɓai? Ba abin da zai faru wallahi, ka rabu da su kawai, duk matakin da za su ɗauka kawai su ɗauka.
Girman gidanku. Duba darajar Annabi. Idan ya ji wannan kes ɗin tabbas sai ranka ya ɓaci.
Sai yanzu yallaɓai sai ka bari Alhaji ya sani?
Na zan yi.
Sai ka bari ya ji?
Tun daga kayan an shiga ana cikin zuwa kotu da aka yanke da kai. Idan mahaifin yaron ya zo ba shi.
Ni zan ba waɗannan mutanen haƙuri kai sa a dai wata hanya gaskiya.
Ashe kana son ka ce wai ne da Kuma sannan Alhaji dai zai ce kuma ko kuma ce ba su yadda ba, ba shi haƙuri ba dan kana so ba.
Gaskiya.
Da ce ko a zauna lafiya. A san abubuwan da za a ɗan daddanne. A rufe kes kawai a samu a rufe shi kawai.
To gaskiya sai dai in ba su haƙuri kawai saboda kar dad ya ji ransa ya ɓaci. Gaskiya sun yi kawai saboda haka wallahi. Amma ni wallahi tallahi bari so ne duk abin da su kawai su yi. Nawa aka yi?
Gano hanyar kawai magana kawai ta ƙare. Wannan shi ne gaban.
Ni duk ba na son irin wannan abin yallaɓai wallahi. Ba na jin daɗi wallahi.
Wallahi wannan kes ɗin da ya mutu da mutu baya. Haka ne. Magana ta ƙare. Kamal! Kamal! Ba. Zai koma da kuke da mazauna yanzu.
Yanzu zan cire komai nawa na kai, ka gane?
Na gane yayi.
Kai ban ma zan iya cirewa ba, je ka da ita duka. Je ka da ita.
Yanzu na ji daidai, yanzu zaki ji na dawo network.
To abin da nake so da kai, ba wai na baka waya ba.
Network ba ɗaukewa fa. Yauwa. Eh.
Ka je yanzu ka samo min kaya, yanzu gida zan shiga in je in zauna zaman jiran.
A'a. Ai kin da network full.
Ashe ma ban fito da agogo ba. Ka gane?
Inda nake agogo.
Ba na son ka ɓata min lokaci.
Ba matsala fa.
To.
Yanzu network ya dawo yauwa. Yau yanzu account na bai fi 50K ba ma wani abin nan.
Kana ji? A'a. Mu je wajen tafiya.
To mu tanan na ko
Ya kake so ka
mu je mu je mu je mu je mu je ba kuma mu je.
Ko sai ka sa ni a gaba.
Oh Allah sha kurminki. Kaya dai haba mu je kawai mu je mu je mu je. To ai kin tsaka to lulu kamar ganye ko ke mata hanyar in ba sai dole miki jagora. Ai wallahi to mu Allah ɗan ji kwari ai.
Sai ka sa ni a gaba.
Ai nan bai da kuɗi ne lamarin. In dai da kuɗin ka wallahi dole na sai ka magana ta ta ƙare. Ba ka da
Magana suke so.
Yawa ko. Yaro ya aika ya yi gangan amma ba suna ba ka rasa magana. Baba a yi haƙuri. Saboda ita rigima idan an san farkon ta ba a san ƙarshen ta.
A'a yallaɓai, na so dai a bi mana haƙƙinmu fa. Magana ta gaskiya. Saboda al'amarin nan in ana yin haka ban san abin da zai faru a gaba. Yanzu ka duba yaro fa reran fa aka ɗauke shi fa aka yi asibiti.
Kai! Hukuma tana magana kana magana, ba mu san abin da ake biya wa ba. Ba magana ce ta haƙƙi ba. In an baka da shi ake ɗaura wani abu a hannunka, ba kuma kowa muke abu. Abin da zai da kai tun da za a ga an yi abin nan ba ba za a shi za a ina da ce ke haƙuri duk na haka. Ni zan ɗauki wani ɗan da idan haka yanzu zan sa ba. Kuma rigima idan an san farkon ta ba a san ƙarshen ta. Sai abin da yake so da kai, ka ba su gurin kwano ne. Ka haɗa musu sako da Hausa. Kar ka ce komai na canza.
Ba matsala, za a kai musu har gida insha Allah. Ba damuwa.
Amma dai kuma yanzu saboda Allah yana can reran a asibiti kuma ya za a yi kenan?
Jamilu.
Sa.
Ka ba shi ai da kuma wanda suna a gidan gidan.
Dattijo a yi haƙuri.
Dai ba haka na so ba dai, amma tun da yallaɓai ka dage dai akan abun nan ɗin sai a ja kunne kuma. Sai a ja kunne, a ja kunne a kiyaye gaba dan gaskiya ana haka ana haka wata ran fa sai a rasa gaba ɗaya.
Yanzu kuma ni ka ce in ba su haƙuri, na ba su haƙuri, ka ga fa abin ke nema ya ja min fa.
Baba.
Ka bar su da ni za su ja? Ba damuwa. Ba damuwa.
Allah ya sauke, Allah ya
Ba damuwa. Amin summa. Amin summa. A ƙara haƙuri fa.
Me zan ja ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin abu ne haka?
Baiwa Allah, wallahi yau ce ba ki san abin da nake tunani na yin miki wannan barnan ba. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri.
Wannan irin mutum ne.
Ki haƙuri, ni dai ko ma mene tunda ni ne miki barna, Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Wani ba zan haƙura ba. A'a, ni wallahi ban isa ba, wallahi ni ban isa ba. Wallahi sai ka biya ni, ka biya abin da kan tsarar da ka mun fa. Wani irin abu ne? Wallahi ni sai ka biya ni. Mutum da ya sai da ya samu.
Wallahi ina tafiya ne yau ce. Tunani nake yi, ni ban ma san me yake damuna ba. Na zo na fasa danjan motar nan.
Dan Allah dan Annabi ke ku hajiya ki haƙuri mana.
Mutum ne mai cikar kamala kuma ba zai muke haka yana son
Wannan ba maganan haƙuri ba ne. Mutane kuna tafiya ba kwa kallon gaban kuna kan ƙarfe.
Yanzu me ya kamata?
Ni sai ka biya ni.
Abokina, abin da nake so da kai, tunda wannan matar ta nuna cewa sai an biya ta. Akwai shagon Alhaji Hussaini dan kishiya. Insha Allah idan muka je ba za a rasa irin waɗannan danjojin. Allah ya so ya idan yana kawo su kala kala tuwa da su samu.
Waye ne wani sabon son ɗan kishiya?
Ai ko dan
Waye ne?
Kaga aka sa mata tuwaris ma na san zai mata.
Ba dan kishiya ba wallahi, ko dan amarya ne.
Idan sabo ma take so za a je kuma za a samu ragi.
Abin Ba wai zuwa can ɗin ba, buƙatar ta biya.
Allah ya so ya yi. Ni Allah ya so ya yi, kakkada kakkada insha Allah. Ko ba haka ba, Allah ya so ya yi.
Daina ma wani da baki ya biya wallahi.
Allah Ba matsala, insha Allah za a sai.
Zan je.
Allah ya so ya yi.
Hajiya, me kuke so ne?
Gashi ne, sai ku masa bayanin abin da muke so.
Kana ji, wannan bawan Allah ne aka dan samu matsala ya taba mata mota. To ba mu sani ba ko za a samu irin abun nan danjan da ake da buƙata.
Wace mota ce?
Corolla ce, Corolla S.
Corolla S. A akwai Corolla S mana.
Gashi.
Akwai shi mana. Gashi.
To falillahi alhamdu an same ta.
An gode an samu.
Dama sai da na gaya muku ai. In dai aka zo shagon Alhaji Husaini dan kishiya za a samu wannan kalar danjan, ba irin kalar da ba su da shi.
Salamu alaikum masu motoci iri-iri na zamani. Masu karin magana na cewa bako babu sallama mugu ne. Kamfanin Sani Usaini dan kishiya Global Nigeria Limited ya tanadar muku da kayayyakin zamanantar da motocin ku kamar haka. Ina kuke ne masu neman bamba ko fitila ko danja ko sigina ko miro da dai sauransu? Kamfanin Sani Usaini dan kishiya zai share muku kukanku.
Ina kuke masu neman quality da nagarta?
Ina kuke masu neman sabo ko tuwaris?
Kamfanin ɗan kishiya ya tanadar muku spare parts masu nagarta da kuma aminci.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Akan farashi mai sauƙi. Ku zo, akwai masu dorawa shago namu, ba sai kun je ko ina ba, wajen za a dora ma kayanka.
Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 08053334477 ko 09033229058. A duk inda kuka neme mu za mu kai muku cikin sauƙi. Kamfanin yana nan a Ƙofar Ruwa Market a titin Erodi, shago mai lamba 1 opposite Preston. Sai kun zo.